Sai wannan magana na dilka. Kun san wannan rose water? Wannan shine me? Shine dilkan. Wannan shine dilkan da ake faɗa. Kun gan shi? Ina cokalin da wancan ta zo da shi? Kun ga irin rose water da ake yi amfani da shi. Cokali kowanne. Kun gani? Ku kalla. Kun ga yadda aka juya shi a ciki? Kun ga wannan menene? Ha? Ina ruwa mala? Rose water ya kasa. Ya kawo ruwa. Kawo. Zuba kai. To, kun ga wannan? Shine ake ce masa dilka. Akwai 'yan mata a nan wanda ba su yi aure ba? Ha? Ina suke? A kawo guda biyar. Su tsaya nan. Ko nawa ne? Su nawa ne? Kun san wanda muke so? Mutum kala uku muke so. Muna son baki, muna son mummuna, muna son, ya kuke dariya? Ba dilka za a yi ba? Muna son wankan tarwaɗa. Yawwa, to kuna ji? Wannan, ku 'yan matan na haka. Waɗannan 'yan mata, a ke, yaki. Zo, akwai baka? A yaran ba baka? Ba Nufawa ne, su ne ba an ce baƙaƙe ba. Ha? Ku kalla, ku gani, kun gani, ku kalla. Kun ga yadda wannan yarinyar take haka? Rufe idon. Kun gani? Karki buɗe idon. Shi ma yake. Kun ga yadda ake ko? Kun gansu haka? Dan ja abu. Kun gani? Wannan fa duk ana koya muku ne don ku rabu da man shafe-shafe, man bleaching. To ku zauna. Yawwa. Ku zauna. Ku je can ku zauna. Har da ke ma? Ba wanda suka fi wannan baƙaƙe? Ba baƙaƙe? Yanzu na ce muku ba Banufe, kuna cewa menene? Ba gwari ne farare ba?
Nufawa sun yi tafiya.
Yawwa. To je ki. Yawwa. Naki sai ya fi kyau. Rufe idonki. To, waɗannan in kun yi fa za ku dawo da shi. Wayannan ko biyar ku je ku shafa a fuskanku. A samu wasu kuma mata, ko su zama zaurawa ko su zama matan aure, amma duk wanda ba ta da kishiya kar ta kuskura ta taɓa wannan. Kun ji ko ba ku ji ba? Ai su daban. Guda biyar biyar ku je ku yi sauri maza lokaci. Idan an sa shi ya kai kamar minti 30, kuna ji na? In ya kai kamar minti 30 ko awa ɗaya, abin da ake shi ne sai a sa ruwan zafi, sai a wanke fuska. Ku kalla ku ga yadda ake amfani da shi. Karka bata mun lokaci. Ku gani. Da aka ce an hana su shan maganin mata, sai aka ce to me za su yi? Sai aka ce su dinga amfani da tahniya. Tahniya shine ɗazu aka muku bayani, a samu soyayyen riɗi da gyaɗa a haɗa shi da zuma a soya shi a dinga amfani da shi a cikin madara. Shine tahniya. Yanzu wannan duk abin da ya shafi mace a fuska, ko da da ta shafa mai sai ya ta yi fari, yanzu kuma kuɗi ya ƙare, ba za ta sake shafa abu ko ta ji wa'azi. To wannan suka ce in ta yi amfani da shi da izinin Allah fatar ta zai dawo yadda yake. Kuma advantage na biyu, fatan yana laushi kuma yana santsi. Kuma abu na uku suka ce ko da ƙuraje ne ya ɓata wa mace fuska, in ta yi amfani da shi da izinin Allah za ta samu sauƙi. A ɗauki wannan ruwan, a zuba ruwan zafi, a ba su su je ina sauran dilkan da aka ce su dawo da shi. A zuba ruwan zafi su je su wanke fuskan, amma sai waɗanda suka tabbata da nasu ya fara bushewa. Waɗannan yaran su ma a je a wanke musu. Sai magana na ƙarshe da nake so in mai da hankali a kai, mu mai da hankali a kai kuma mu faɗaɗa shi, shine dangane da abin da ya shafi rigakafin da malaman musulunci suka ba wa mutane akan addu'o'in da ya kamata mace da take da iyali, ‘ya'ya maza ko ‘ya'ya mata, ya kamata ta riƙe su, da kuma rigakafin da za ta yi makanta dangane da kuɓuta daga cutan kambun baka da cutar hasada da kuma shafan aljani. Malam Ibrahim Musa ya ce yana da kyau duk gida, duk gida a dinga samun wannan abu. Ku saurara ku ji abin da ya ce a dinga samu. Na farko ya ce kowane gida ya kamata a samu zuma mai kyau. Idan aka samu zuma yana da kyau kuma a samo garin habbatus sauda. In aka samo garin habbatus sauda, ya ce yana da kyau kuma a samo garin hulba. In aka samo garin hulba, ya ce yana da kyau kuma a samo garin sanamaki. In aka samo garin sanamaki, ya ce kuma yana da kyau a samo garin ƙishir ruman. Wannan shine ake ce masa sana wa sanawat. Shine wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na hore ku da matan Madina ku yi amfani da shi. Annabi ya ce domin wannan maganin babu cutar da ba ta warkarwa sai mutuwa da tsufa. Wannan malamai suka ce a gidanki in kina da yara mata suka wuce biyu suka kai uku, tun daga shekara 7 har zuwa shekara 50 za ki iya ajiye shi a gidanki. Aƙalla a ce kullum ana so a sha cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da dare.